Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 65 na wannan course ɗin forex trading, inda nake koya muku yanda za ku fara forex trading from A to Z. Ko da yau ka fara jin abin da ake kira forex, in ka bibiye mu from A to Z, in Allah ya yarda za ka kasance forex trader in Allah ya yarda. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga kai tsaye zuwa ga next video wanda za mu yi magana game da wato double bottom. Mun yi magana game da double top a previous video, inda muka fahimci cewa bearish reversal pattern ne wanda ke nuna mana cewa market zai gangara zuwa ƙasa ne. So za mu ta looking for opportunity to sell. So a wannan bidiyon za mu yi magana game da bullish reversal ne wanda ake kira double bottom. Kuma muka ce opposite ne na wato double top. In ka fahimci double top, za ka fahimci double bottom. So ka duba a ƙarƙashin wannan bidiyon za ka ga playlist. In baka kalla previous video ba, ka duba playlist, za ka ga list na duka, wato from part 1 har zuwa wannan part ɗin. So a taƙaice kenan. So ba tare da ɓata lokaci ba, menene double top? Shi double top opposite ne na wato double bottom. Double top opposite ne na double bottom. Kuma muka ce, sorry, muna magana kan double top, double bottom. Double bottom opposite ne na double top. Double bottom opposite na double top. So menene shi double bottom ɗin? Double bottom wato reversal pattern ne. Reversal pattern ne wanda ke nuna mana cewa wato downtrend ya ɗan yi weak ko kuma ya ƙare, wato a price zai fara zuwa sama. Downtrend, market na zuwa ƙasa, sai double bottom yayi forming. Wannan na nuna mana cewa kai, wannan downtrend ɗin ya ɗan yi weak, akwai possibility market zai ɗan je sama yayi retesting kamin ya ci gaba da zuwa wato ƙasa. So wannan shine double bottom. Shi opposite ne na wato double top. I don't know in kun fahimci magana na. So yana forming wato wa yana faruwa ne idan akwai clear wato downtrend. Idan akwai clear downtrend. Kuma ana kiran shi double bottom ne, ana kiran shi wato double bottom ne saboda shi ma kamar yadda kuka san double top, shi ma yayi forming abu wanda ake kira kamar W. Ai mun san opposite na M menene? Opposite na M ai W ne. Ga bottom, ga bottom, sannan ga neckline. Shi ma ga bottom, ga bottom, ga neckline. Kun gane magana na ai? Double wato ga top, ga top, ga neckline. Bottom, bottom, neckline. Kun fahimci? In kun fahimci magana na yanzu, za ku gane cewa wannan opposite na wannan ne, wannan ma opposite na wannan ne, kusan abu ɗaya ne. Shi wannan yana signaling downtrend, wannan kuma yana signaling uptrend. Kun gane magana na ai? So shi wannan muka ce yana bayani ne akan yana ba mu labari ne akan cewa market zai daina zuwa wato ƙasa, zai fara zuwa sama. Amma before then, na ɗan ga wani me sunan shi, wani structure ne yanzu, bari mu yi marking nashi mu gani based on abin da muka koya a previous videos. Ban san wani video ba ne, but mun koya a previous video. So yanzu za ku iya ba ma kanku ansa, wannan wani structure ne kuma me ya kamata a ce mun yi a nan? Mun yi marking nan, kun gane ai? Bari mu sake marking wani wuri. Mu sake marking wani wuri. Mun yi marking nan shi ma. Yanzu based on wannan structure, wani structure muka samu a nan? Based on abin nan haka, wani structure muka samu a nan? In gaya muku ne, mun yi head and shoulder, mun yi inverse head and shoulder. So wannan wani iri ne kuma menene abin nan nashi? In kuka lura, za ku ga cewa market na zuwa sama ne, sai ya zo ya forming, ya bamu ga shoulder, ga shoulder, sorry, ga shoulder, ga shoulder, ga neckline. Muka ce dama neckline ake trading. Da ka yi trading neckline ɗin nan, me zai faru? Ba zan gaya muku sunan shi ba, ko inverse head and shoulder ne ko head and shoulder ne, kuma ku je ku duba. Yanzu za mu gane ko kun fahimci karatun daidai. Kun gane ai? So a taƙaice na dai kawo wannan ne a cikin wannan bidiyon saboda na hango shi ne. So ba tare da ɓata lokaci ba, muna magana ne akan double wato bottom. Muka ce double bottom yana nuna mana cewa wato M shape ne. M shape kuma shi ma ana trading nashi ne yanda ake trading double top. Za ka jira market ya yi ma breaking neckline ɗin nan ne. First bottom ɗin yana nuna mana cewa market na zuwa ƙasa, yana zuwa ƙasa. Kun gane ai? Da ya zo ƙasa sai ya kasa wuce nan, ya koma sama. Ya zo ƙasa kuma ya kasa wuce nan, ya koma sama. So yanzu ya bamu support a nan, ya bamu resistance a nan. So za ka jira ya yi breaking resistance ɗin ne ka samu confirmation kamin ka yi abin da ake kira wato buy. Neckline ɗin is resistance. Neckline ɗin shine resistance ɗin. So da zaran price ya yi breaking above resistance naka, me za ka yi? Buy. Zaran ka samu opportunity, ka yi buy. Kar ka je ka ce za ka yi buying daga second top ɗin, second bottom ɗin.
First bottom, second bottom, ka je ka ce za ka yi buy daga nan, a'a. Kuma SL naka, the best place ka yi putting SL shine nan. Za ka sawa a tsakiyar nan. Mutane da yawa suna sawa, ba matsala ba ne, kuma yana tafiya, but ni kam na fi son inda dai ba zan hitting SL ba, inda na san in har na hitting SL, to market automatically zai reverse ne. Amma ka sa a nan wurin, ba mamaki market ya dawo nan ya ɗan yi wasu wasan shi, ba zai zo ya wuce nan ba, sai ya ci gaba da tafiya. Kawai ka ga ya za a yi, ka sa SL, ya je ya taɓa SL naka, an yi wiping naka, kawai market ya je kuma direction har ya wuce ma inda kake tunanin zai je. Yana faruwa. So inda matsala yake shine ba ka sa SL naka daidai inda ya kamata ce ka sa. Kuma kamar yadda na ce, ana sawa a nan, ana sawa a nan, but ni kam na fi son in sa a nan, kuma na fi samun result idan na sa a nan. Duk da cewa ba wanda zai baka guarantee cewa duk wani analysis is 100% correct, but za ka je ma wanda kake ganin cewa zai baka best result ne. Kuma ni wanda zai fi bani best result shine idan na sa a nan. Za ka yi sawa inda ka ga dama, na baka dai best duk inda ake iya sawa. Nan kun fahimci magana na. So a taƙaice kenan game da wato shi double bottom. Shi double bottom kuma, yanda ake trading nashi shine first thing first, yanda da ake trading double top da bottom duk ɗaya ne, duk abu ɗaya ne. Neckline ake abin nan a trading. Idan yayi breaking neckline, double top ga neck, top top ga neckline nan. So idan yayi breaking wannan neckline, za ka yi sell. Double bottom kuma, bottom bottom, idan yayi breaking wannan neckline kuma za ka yi buy. So muna magana kan double bottom ne, ina fatan kun gane. So na dai baku misali ne. First thing za ka yi shine ka yi identifying double wato bottom ɗin, ka yi identifying double bottom wanda zai baka W shape. Yanzu bari mu duba ko za mu iya samu abun nan mai W shape. Yawwa, mun samu, very easy ma, mun samu wani W shape. Kun gane? Gashi. Yanzu menene? Market na zuwa ƙasa, yana zuwa ƙasa, sai ya dawo nan. Mun samu bottom ɗaya, ya bamu neckline nan, bottom biyu, ya koma neckline. Me ya faru? Mun samu confirmation ko ba mu samu ba? Kun gani, da muka samu confirmation a nan, me za mu yi? Za mu yi buy. Ina ne dama na ce muku first thing da ake targeting? Ina ne market ya fara tafiya? Kun ga nan ne first wurin da za ka yi targeting. Kun ga da ka yi targeting nan, ka samu TP naka. Kun gane ai? Ka samu TP naka, amma still za ka yi targeting more than that. Kun gane ai? But in summary dai, kamar yadda kuke gani, bari mu ɗauki part mu yi shi da kyau saboda ku fahimci abin da kyau. Kun gani, yayin da market ke zuwa ƙasa, bari mu ɗauka ga abin nan namu. Yayin da market ke zuwa ƙasa, mun ce dama daga downtrend ne. Da market ke zuwa ƙasa, me yayi? Sai zai bamu bottom a nan, haka ne? Ya bamu bottom, sai je bamu me? Neckline. Ya dawo ya bamu me? Bottom. Sai zai bamu wurin neckline. Me za mu jira? Za mu jira market yayi breaking ina? Mu jira market yayi breaking neckline ɗin. Yanzu bari mu yi marking nasu. Kaga ga double bottoms ɗin, haka ne? Ga double bottoms namu nan. Ina ne neckline namu? Ga neckline nan, ga neckline. So za mu jira market yayi breaking neckline. Da market yayi breaking, me ya faru? Mun samu confirmation ko ba mu samu ba? Kamar yadda na gaya muku, mu riƙa jiran confirmation. Mun samu confirmation ko ba mu samu ba? Bari ku gani. Ina so ku fahimci abun nan da kyau ne, kada ku je ku yi kuskuren da mafi yawan mutane suke yi. Yanzu da market yayi breaking neckline, dama neckline muke trading, mun shiga? A ba za mu shiga ba, za mu jira confirmation. Ina ne confirmation? Kun ga market nan ya zo ya yi confirming. Ta ya muka gane ya yi confirming? Da ya zo bai wuce wurin nan ba. Kun gane ai? Bai wuce ba. Kun gani? Sai ka yi, yanzu nan ne za ka yi buy. Ga mun yi targeting nan, mu ce mun yi targeting nan. Kun ga mun samu TP namu. Na biyu kuma da kuka gani, bari ku gani, sai zai bamu abun nan, head and the inverse head and shoulder. Na ma gaya muku ko menene. Kun ga sai zai bamu inverse head and shoulder a nan. Kun gani ai? Ya zo ya bamu inverse head and shoulder a nan wurin. I don't know in kun gane abun nan ɗin. So wannan ya bamu confirmation guda biyu cewa market sama zai je. First, ya bamu first bearish, wato bullish reversal chart pattern, wato double bottom. Sai zai bamu inverse head and shoulder, which shi ma bullish reversal chart pattern ne. Kun ga with these two, yanzu mun san cewa market zai je sama. Me ya kamata mu yi? Ya kamata mu yi buy ne. Kun gane? Ya kamata mu yi buy ne. In kuka lura kuma, me ya faru? In kuka lura yanzu nan kuma, sai market zai bamu kuma me? Ga double bottom. Yanzu da muka samu double bottom, misali yanzu nan, shi yasa ya kamata ku san wannan abubuwan sosai. Misali yanzu nan, kun ga guda biyun nan ya nuna mana cewa market zai je sama ne, sai muka yi buy. Misali daga nan da ya kai nan, sai wani structure ya fito, sai muka samu M shape a nan wurin. Kun ga wannan ya nuna mana cewa menene? Bullish abin nan, bullish trend ya ƙare. Me zai faru next? Down trend. Kaga in da buy muka yi, muna expecting nan za mu fita market.
Da muka fita market, me faru? Kun ga market ya yi reversing har zuwa ƙasa. So wannan yasa ya kamata ku san cewa irin ku san su chart patterns ɗin nan, ku san yadda za ku yi confirming nasu. Inda kana trading chart pattern kuma ka san chart pattern, trade ɗin nan da ka same su yanda ya kamata, kuma da ka yi making profit yanda ya kamata. Ina fatan kuna fahimta na, ina fatan kun gane. So wannan shine example wato na double bottom. Sannan kuma mistake da mafiyan mutane suke shine suna buying, wato ga double bottom namu nan, suna buying kamin market ya breaking neckline, suna buying kamin market ya breaking neckline, kuma suna ignoring volume, kuma ba su a confirmation. So kar ku yi wayannan, ku tabbatar kun kasance conservative traders, ba aggressive traders ba. Aggressive traders su ne wayanda kawai da zarar sun ga opportunity, boom, za su shiga, ya kai su kasa ko bai kai su kasa ba, ba ruwansu. Amma su conservative suna amfani da logic, su amfani da hankalin su, su amfani da analysis, sannan su shiga market su fita yadda ya kamata. Ina fatan kun gane. So a taƙaice kenan game da double bottom. So a next video, in Allah ya yarda, za mu shiga kan abin da ake kira rising wedge. Rising wedge shi ma wani irin chart pattern ne, ya kamata ku san shi. So ba tare da ɓata lokaci ba, kar ku manta ku mana like wannan bidiyon. So let's move to the next video.